Zama lafiya fi zama ɗan sarki. Amma da suka shirya mana kitimurmurar kotu muka tsallake, sai suka ƙara shiryo mana wannan kitimurmurar. Muna zargin suka ƙara shiryo mana wannan kitimurmura domin mai girma gwamna a shekara ta biyu yake, ita zai shiga yanzu. Idan ita ma suka riƙe wannan, suka janye hankalin gwamna akan wannan rigimar daba da ake yi, kenan suna su a tunaninsu mai girma gwamna bai san me yake ba, ba zai iya haɗa ayyukan da ya yi da wancan abun ba. Su sun yi tunanin kwakwalwar mai girma gwamna irin tasu ce, idan ana yin abu sai ya karkata ya koma. A'a, mai girma gwamna yana ci gaba da ayyukan da yake, kuma sannan a nan ɓangare yana ci gaba da yaƙi da wannan faɗan daba da ake yi. Ku ba ku iya ba, ku yadda kun faɗi, ku yadda jihar Kano ba a ƙaunar ku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne na ƙara yaba, ba na gajiya da yaba wa Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka san mu komai ake yi, in an yi daidai za mu faɗa, in aka zo aka yi ba daidai ba, a matsayin mutum na ɗan adam ajizi zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba, za mu faɗa. Ba ma gajiya da yaba masa. Mai girma gwamnan jihar Kano, a madadin al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya rankatakaf suka ce a baka ana taya kan murnar babbar sallar layya da fatan kayi sallah cikin ƙoshin lafiya. Al'ummar jihar Kano suka ce a isar musu da saƙon, domin mu wakilai ne na al'umma tun daga ƙasa. In ka je daga mataki na mazaɓa, na local government, na chapter, mu muke zuwa mu tattauna da al'umma, sannan mu zo mu yaba musu. Mai girma gwamna, a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Dala, akwai muna kira ga mai girma gwamna dangane da fitilu da ake ta gyararraki. Ni a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Dala, har yanzu zan iya cewa ban ga waɗannan fitilu sun fara zuwa mana ba. Kama daga kan junction na Tirayam zuwa gidan Malam Aminu Kano zuwa Tal'udu, ba a sa ko ɗaya ba. Kama daga kan junction na gadar ƙofar ruwa, a zo ya zo kwana Dala, ya gangara ya tafi Gabari, ya shiga Jakara, nan ma har yanzu ba a sa mai ko ɗaya ba. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi muna kira a gare ka, domin mun san kai mai ne, dan girman Allah a wayo mu. Sannan akwai titin da ake fama da shi na wannan matsala ta faɗan daba da ake fama da shi. Duk da cewar mu muna zargin wannan dawo da faɗan daba da aka yi, muna zargin wannan gwamnatin da ta gabata ta waɗannan mutanen su suka zo suka haddasa mana wannan abubuwa.
Kwankwashe, ina ka samo wannan al'amari?
Alhaji, ka duba mana, mutanen nan fa sun ɗauke mana hankali. Tun da muka yi nasara, sai da muka shekara ɗaya cir hankalin gwamnati ba a jikinta ba, ana ta kotu. Yanzu kuma an gama da wani abu, sun bullo da wannan abu. Kai kasancewar wannan abu, mu muna zargin tabbataccen shiri ne. Alhaji, tun ba gwamnatin da aka yi gwamnati tsarkakakkiya, babu faɗan daba, ba 'yan daba irin gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ko dai kuna gudun kada abin nan da ake cewa mai kaza a aljihu ba ta jimirin azu, kuna tsoron kada al'umma su kalle ku a matsayin kun gaza sakamakon wannan abu da ya yi kamari a wannan lokaci na faɗan daba?
Ba gaza muka yi ba, kamar yadda na gaya maka, suna nan sun shirya abubuwa iri-iri. Mun tsallake a kotu, mai girma gwamna ya zo ya ci gaba da ayyukan alkhairi a jihar Kano. Sai suka koma gefe, sai suka ga a'a, to me za su yi a ƙara tawo da hankalin al'ummar jihar Kano, wanda hankalin mai girma gwamna zai karkata a gare su, ya daina aikin da yake? Sai suka bullo, muna zargin sai suka bullo da wannan harka ta daba. Yau in ka je, ba fa local government ɗaya ake yi ba, ba unguwa ɗaya ba, abin nema yake ma ya zama ruwan dare. Duk da mun san ƙoƙarin da mai girma gwamna da mai girma kwamishinan 'yan sanda yake yi, amma mu muna zargin 'yan APC ne suke kawo mana wannan abu. Magana ta gaskiya. Muna zargi.
Ina hujja? Kada a ce ka yi abu da molanka babu hujja.
Muna zargi ne, domin gwamnatin su ce aka yi ta ta 'yan daba a garin nan. Gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da aka gama gwamnati aka yi wankakkiya, mai girma gwamna ya zo ya dora. Kar ka manta fa, mai girma gwamna da ka zuwan sai ya ce waɗannan mutane bara gurbi da aka zo suna wannan yanayin, mai girma gwamna ya ce duk a tattaro su, su zo da kansu domin a samar musu da aiki, a ba su aikin yi. Me ya kai wannan da Allah dan Annabi? Me ya kai wannan lafiya? Ai zama lafiya fi zama ɗin sarki. Amma da suka shirya mana kitimurmurar kotu muka tsallake, sai suka ƙara shiryo mana wannan kitimurmura. Muna zargin suka ƙara shiryo mana wannan kitimurmura domin mai girma gwamna a shekara ta biyu yake, ita zai shiga yanzu. Idan ita ma suka riƙe wannan, suka janye hankalin gwamna akan wannan rigimar daba da ake yi, kenan suna su a tunaninsu mai girma gwamna bai san me yake ba, ba zai iya haɗa ayyukan da ya yi da wancan abun ba. Su sun yi tunanin Kwakwalwar mai girma gwamna irin tasu ce, idan ana yin abu sai ya karkata ya koma. A'a, mai girma gwamna yana ci gaba da ayyukan da yake, kuma sannan a nan ɓangare yana ci gaba da yaƙi da wannan faɗan daba da ake yi. Ku ba ku iya ba, ku yadda kun faɗi, ku yadda jihar Kano ba a ƙaunar ku. Jam'iyyar nan taku ba alkhairi ba ce ba wajen jama'ar Kano. Mutane sun nuna ba sa son ku, kun nace dole su kun yi. To ku sani, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana nan yana aiki. Yanzu ga shi abin da ma nake ƙara jin daɗi. Yanzu mai girma gwamna, ka duba abin da ya yi bayan ya biya 'yan fansho kaso na farko, yanzu gashi an ƙara zuwa za a ƙara rage musu. Dan Allah dan Annabi, ya kai wannan daɗi.
Ana ganin cewar ai abin kamar ya zama wai ana maganin ƙaba kai yana da kumbura idan aka yi duba da in can su 'yan fansho an raya su, so kuma ana ganin ga wasu ana ta rushe musu shaguna, wanda ake ganin cewar shi ma kamar kasara su ne da kuma ƙasar kasuwanci.
Eh, ni ɗan kasuwa ne. An yi magana ƙasar 'yan kasuwa, zan ce babu daɗi. To amma kuma in an bi ta ɓarawo, a bi ta mai kaya. Su waɗannan da aka je aka ce su tashi, da aka ce su tashi, shin a cikin shagon suke inda gwamnati ta mallaka musu mallaki? Ko kai yanzu da ka zo kana kasuwancin ka, wani ya ce ka tashi, a ina asali, a ina suke yin wannan neman kuɗin nasu? Dan an ce gyara kayan ka baya zama sauke mu raba. Ni dan kasuwa ne, ba zan ji daɗi ba abin da ake yi. Amma me ya kamata mu da kanmu mu gyara, ba sai gwamnati ta zo ta gyara mana ba. Ya kamata mu gyara, ba sai gwamnati ta zo ta gyara mana ba. Amma da an zo an kwashi an gyara mutane, sai a ce an yi cin zali. Ya ila lalimi ne na ake so mai girma gwamna ya sa kansa.
Wannan fa ana ganin wannan gwamnati ta har yanzu ba ta gano bakin zaren kawo ci gaba a jihar Kano ba, domin kamar abubuwan da ake ganin wanda za su kawo jihar Kano ci gaba ba ita wannan gwamnati take yi.
To dan jarida, ko ajiye aikin jarida da kai ne ka shigo siyasa, haka kana neman ka ba wasu kariya. Sai dai idan fahimtar ka ce haka, ko kuma kai ma dan adawa ne. Amma duk irin ci gaban da mai girma gwamna ya kawo a garin nan, kai baka gani ba kai ma. Amma wannan wani labarin shifcin gizo ne.
Hatta Hatta waɗannan gadoji da ake ganin cewar an yi ko kuma ana tsaka da yanzu haka a jihar Kano.
Ci gaba nawa aka kawo?
Wasu na ganin cewar da a ce waɗannan kuɗaɗe an ɗauke su an raya karkara, wai da abubuwan da sun fi, maimakon a ce an zo an tsaya a jihar Kano tsakiyar birni kenan.
Eh, Allah sarki, Allah sarki, jama'ar karkara ta nan aka bullo su kuma ake neman a haɗa husuma da waɗanda suka zaɓi mai girma gwamna na karkara. Ku yi haƙuri, mai girma gwamna yana sane da ku wallahi. Yanzu nan rannan na ga mai girma gwamna ya je karkarar Madobi ya ƙaddamar da wani aiki, nan ba karkara ba ce ba? Na ga mai girma gwamna an je ƙaramar hukumar Gwarzo ana yi musu aiki, nan ba karkara ba ce ba? Alhaji, wannan wani labari ne kawai na shifcin gizo da ake zuwa ake yaɗa, ɗan 'yan adawa suke faɗa. Amma mai girma gwamna yadda yake da niyyar ya taimaki al'ummar karkara, ai ba sai an ce komai ba. Kamar yadda muka faɗa ne, su a tunanin 'yan APC sun ɗauke hankalin mai girma gwamna a kotu, yanzu za su ƙara ɗauke hankalinsa ta wannan rikicin da suke nema su kawo a jihar Kano. Don haka babu abin da za a fasa. Mai girma gwamna, ci gaba da aikinka. Mai girma gwamna, ci gaba da aikinka. Kana aiki, wasu suna ta ihun banza.
Me saƙon Bakunkushi na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, shi tsaro na kowa ne, tsaro na kowa ne. Ba gwamnati ta gaza ba, sai mun tashi tsaye mun kare kanmu. Ina nufin sai mun taimaki gwamnati. Tsaro na kowa ne, ba tsaro ma na ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, ba na ɗan jam'iyyar PDP ba ne, ba na jam'iyyar Labour ba ne, ba na ɗan APC ba ne. Shi tsaro na kowa ne. Idan muka tashi muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka ba wa gwamnati shawarwari, muka ba wa gwamnati ta hanyoyin da za a bi a magance wannan abu, shine mu tashi tsaye domin mu bullo da hanyoyin da za mu ba wa gwamnati shawarwari domin a ɓulle wannan abun. Shi tsaro na kowa ne. Daga ƙarshe ina addu'ar Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da ma ƙasa baki ɗaya.